Mallaka, mallaka, live original mallaka. Eh, wannan asiri na mallaka ga wanda yake so ya mallaki wani ubangidansa. Kana so za ka mallaki wani ubangidanka ko wani yaronka ko wani mutum daban, ko kina so ki mallaki mijinki ne, saurayinki ko bazawaranki ko wani ubangidanki ko wani yaronki. Kina so ki mallaki mutum, duk wanda ake so a mallaka. Eh, in dai mallaka ce a wannan rayuwar, kana so ka mallake mutum. Eh, ya zamana ka mallake shi, ka mallake zuciyarsa sai yadda ka yi da shi, duk yadda ka dama haka zai sha. Eh, ka yi wa mutum makauniyar mallaka. Ya zamana in ka mallaki mutum, ko me zai yi a rayuwarsa sai ya shawarce ka zai yi. Ka mallake shi tare da duk abin da ya mallaka. In mutum yana da kuɗi, in ya same su kafin ya kashe su sai ya tuntuɓe ka, ya kake ganin za a yi. Duk abin da mutum zai yi zai zama a tafin hannunka yake duk inda kake a duniya. Eh, za ka iya yin wannan asiri na mallaka mai zafi in sha Allahu. In dai mallaka ce sadida, eh, kaɗa'an. Akwai wanda za su ce sun yi mallaka guda biyu, wasu sun yi mallaka sama da 100, wasu sun bibiyi malamai da sauransu, amma buƙatarsu ba ta biya ba. To ka daure karo na ƙarshe ka aikata wannan. In ka aikata wannan asirin za ka yi mun addu'a kuma ka yi wa Annabi salati in sha Allah. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da tasiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasatattu na asirai na wannan gida mai albarka. To yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri mai albarka na mallaka. In sha Allahu muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Har zuwa mutanen ƙasar Turkiyya muna godiya sosai sosai in sha Allahu. To wannan asiri ne na mallaka kaɗa'an sadidan la shakka, wanda in ka yi mallaka 1000 buƙatar ka ba ta biya ba, to ka daure ka aikata wannan ya zama na 1001, za ka sha mamaki. Duk da babu abun mamaki ga lamarin Ubangiji. To wannan asiri ne na mallaka, ko mallakar mace ko mallakar saurayi, eh, ko mallakar mace ko mallakar namiji. In sha Allahu in dai mallaka ce ta yankan shakku, yauwa yadda ake yin ta shine za a samu allon kafaɗa na sa. Eh, kamar da kake gani allo ne na kafaɗa na sa. In ka je mahauta za ka samu. In dai sa ne, namiji ne, in namiji za a mallaka, in mace ce a samu na saniya. Sai a zana wannan hatimin Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Za a zana wannan hatimi a tsakiya sai a rubuta sunan wanda ake so a mallaka. Yauwa ko mutum ɗaya ko biyu sai a rubuta sunayensu, sai a je a yi haƙa bayan gari a binne wannan ƙashin, sai a dawo gida. Sai a zo a yi yasin daga farko zuwa ƙarshe. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Za a yi yasin daga farkonta zuwa ƙarshe ƙafa 129. Sai a samu jan rago, rago ja sai a yanka. A sadaukar da naman ga mutum 82. In dai mallaka ce.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.